Saurari jawabin ɗan majalisa, memba na House of Assembly na Sabon Birni, mai wakiltar Sabon Birni, Aminu Boza. Memba ne na House of Assembly yanzu, current memba na House of Assembly. Ya faɗi sunan wani ƙauye, ya ce akwai wani ƙauye da an ka zo an kama mata, an ka shigo da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Zamanin wa an ka yi zina da mata cikin masallaci? Zamanin Muhammadu Buhari. Har mu mutu mu bar duniya ba mu barin faɗan mai wannan zamani ne an ka yi zina cikin masallaci da matan mutane. Don haka me albarka wannan mulki? Zaman da ya kai Abuja me amfaninsa? Ba da wani amfani da shi, duk waɗanda an tare da shi ba su da amfani. Ga talaka dai gwamnatin gabata da wani amfani. Ta nuna bata damu talaka ba. Iyaka me suke bauta? Demokuraɗiyya. Kaga da Allah su ya taso, zaɓe ya taso na demokuraɗiyya, an kai haruru, an kwashi sojoji, an kwashi 'yan sanda, an ka tai an kai. Ya Allah, duk wanda ya yi biris da haƙoƙokan da Allah da an ka azamai na jama'a, Allah ka yi biris da nashi haƙoƙoka. Bukatocinsu na duniya da lahira kada Allah ka biya musu ko guda. Allah ka isa ma al'umma a kansu. Mulkin ga Allah ya sa ka su ƙare shi lafiya. Harkar ta zama cin zarafi. Kadiba matan musulmi a kwashe su a tare cikin masallaci. Ba inda za ka zina da matan mutane sai cikin masallaci. Kaga abu ya zan izgili. Izgili ne ko ba izgili ba ne? Zamanin wa an kai wannan izgilin? Zamanin Muhammadu Buhari, ba zamanin Jonathan ba, zamanin Muhammadu Buhari. An ka saci mata, an ka tai da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Wannan credit yana nan ga Buhari har ya bar duniya. Har ana da ƙasa ba mu barin faɗin haka nan. Yana daga cikin ribar da mun ka ci ta mulkin Buhari. Bance 'yan neman yunwa da ɗan neman talauci da tsadar rayuwa. To kuma ga halin da ake ciki, ba a ban mu da yunwa da talauci da tsadar rayuwa ba, kuma kun gani wasu suna can su ko zaman lahiya ba su da. A kashe maza, a kashe maza, mata a kwasa a tai a yi zina da su. Kuma bayan an gama zina da su kuma sai an biya sannan a sako su. Sai an biya sannan a sako su. Kuma duk gwamnati na nan, kuma akwai gwamnati Najeriya. Eh? To gwamnati bata kare rayuka da mutunci da dukiyoyin al'umma ba, faɗa min me amfaninta? Ba ta da wani amfani. As far as we are concerned, gwamnati ba ta da amfani. Eh? Na saurari wata hira da an kai da Naja'atu Muhammad ita kuma. Kun san Naja'atu ko? Naja'atu Muhammad. Na saurari wata hira da an kai da ita. Ta ce ƙauyukan Katsina. Ina ne Katsina? Mahaifar shugaban ƙasa. To ƴan uwa ne, ku ji abin da a ce ana wa ƴan uwa ne. Yana Abuja kwanci da yana shan shayi. Naja'atu Muhammad kuma na yi imani Naja'atu ba maƙaryaciya ba ce. Ta ce yanzu ƙauyukan Katsina abin da a ce ‘yan ta'adda na yi ma mata, in an ka zo, yanzu ba ma sai da daddare ba. Da rana ƙarin suka kai farmaki ga gari, sai a bi gida-gida. Sunan wani Abba Gida-gida. Ko? Sai a bi gida-gida, in an ka zo ga gida, sai a kirawo mai gidan, sai a kirawo uwar gidan, a tara 'ya'yan gidan, maza da mata duka, da manya da ƙanana. Sai a kwantar da ita matar gaban mijinta, gaban 'ya'yanta maza da mata, a yi zina da ita. Bayan an yi zina da ita, sannan a zuba mata ruwan batur ga al'aura. Ga Naja'atu Muhammad da jiwagga. Ƙauyukan Katsina, mahaifar shugaban ƙasa, don Allah me ya unhanin Muhammadu Buhari? Bai da wani unhani. Garin su ƴan uwa ne a ce ana wa. Yanzu Buhari, kaddara matarka ce Aisha, wani ya kwana da ita ya zuba mata ruwan batur ga al'aura, ya za ka ji? To ƴan uwanka a can kuma gaba gare ka, kuma gaban ɗiyanka, to ƴan uwanka a can ana wa haka nan. Don haka jama'a, me amfanin gwamnati? Ba ta da wani amfani. Ƙauyukan Katsina Naja'atu ta ce a can ana wannan ta'addanci. Sannan na uku, akwai wani babban malami na musulunci mutumin Kaduna, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Kun san Asadus Sunna ko? Wanda ya zo nan kwanakin baya mana muhadara. Eh? To Mallam Musa Asadus Sunna shi ma ina da bidiyo na inda yake bayani. Yace mutumin Zamfara ya bugo mai halin da Zamfara take ciki, nan Zamfara makwabtanmu. Yace yanzu Zamfara 'yan ta'adda sun kai ga in kana da ɗiya budurwa, sai a samu waya kawai sai ka ji an bugo ma waya. Kana ɗauka sai a ce ma wani ne ɗan ta'adda, Bello Turji ne. Yarinyar nan ta gidanka wance, muna son ka kawo mana ita.
To ranka ya daɗe, ina za a kai ta? Wuri kaza za a kai ta, ka zo da ita. Sai uba ya goye ɗiyan nan tashi da mashin. In mota gare ya ɗauke ta da mota ya kai nan inda 'yan ta'adda sun kace. In ya kai ya aje, sai a ce mai to ya jira ya koma da ita. Sai su tafi da ita, in sun gama lalata da ita sannan ya ɗauko ta ya dawo. Ko kuma a ce mai to ka dawo gobe ko banda gobe ka ɗauke ta. Zamfara, Sheikh Asadu Sunna ya ba da wannan labari. Zamfara haka na ake yi. Kuma akwai gwamnati wai. To da tambayar ku don Allah, wannan gwamnati mai amfanin ta? Da ma ta wace mu wallahi da yahi. In dai waɗannan abubuwa suna faruwa da rana ƙarin, to wallahi ni ban san aikin da gwamnati ka yi ba. Don haka amana dai sun ci amana. To in an bugi yaro ba a hana mai kuka. Ya Allah, duk wanda ya ci amana mu, Allah ka isan muna. Duk wanda adda haƙƙi ga ya kare jinin al'umma da rayukan al'umma da mutuncin al'umma, ya ƙyale ana zubar da jinin mutane, ana cin mutuncinsu, Allah ka ci mutunci nai. Ko su wane ne, Allah ka ci mutuncin. Duk wanda adda haƙƙi ya ƙyale ya ƙi ɗaukar mataki, Allah ka ɗaukar mai mataki. Wannan abu ya zance amana. Ko dai ƙasar arna ake hakan ga abin ya ɓaci, balle ƙasar musulmi. Kuma duk zamanin mulkin wa ake wannan ta'addancin? Zamanin mulkin Buhari, Muhammadu Buhari. Mi Buhari ya tsina na muna illa ɗiba albarka? In an kai magana wasu taso, to na faɗi kowa ka taso ya taso. In ƙarya ce a ƙaryata ni. Ga source of information ɗina na faɗi ko? Na farko ɗan majalisa ne mai wakiltar jama'a, shi yake magana. Duk waɗannan ina da su ga wayoyi na duka. Shi yake magana, ya ce ga halin da suke ciki gabacin Sokoto. Sai a kashe mutane, a kwashe mata, a shiga cikin masallaci a yi zina da su. Kuma bayan an gama zina da su don a ɓata ba sauran mutane rai, kuma a tayi da su kuma sai an biya kuɗi. Zinan ma sai mun biya. Kuma ga yanzu ga haraji, haraji a can yanzu an sa sarakuna, Bello Turji ya sa sarakuna. Don haka ni dai yanzu in an ka ce ɗan goyon bayan wa nake, to ba ɗan goyon bayan Buhari, ɗan goyon bayan Bello Turji nake. Tunda na gano gwamnatin Bello Turji ta hi ta Buhari ƙarfi. Ta fi ta ƙarfi ko ba ta yi ta ƙarfi ba? Gwamnatin Bello Turji ta hi ta Buhari ƙarfi. Gwamnatin Buhari is an inactive government. Komi ba ta iya yi. Bello Turji shi a ce yana cin kare ne ba babbaka. Duk tule sojojin da aka gare mu, duk tule 'yan sandan da aka gare, duk jami'an tsaron da aka koya, wai Bello Turji, wai as stupid as Bello Turji. Bello Turji, wanda kan gano haka Bello Turji yake. Kankan da haka ƙara wani ɗan tsunke ne haka. Wai shi ya gagari gwamnatin Najeriya. Kai, Allah shi gafarta ma shugaban ƙasa Babangida. Ko da yake ba shugaban ƙasa ba ne yanzu ko General Baban, Allah ya gafarta ma General Babangida. Ko da yake ku yara ne kila sannan baku da wayo. To dattijai da cikin ku sun sani. Lokacin Babangida yana mulki, kaji general ɗin soja kam. Ba sojojin tuwo ba. Ina ganin wasu sojoji da kila wajen katarin su an ka aje su ko? Ko kila wajen religious, kila sallah sun kai ba su ko ladanci. Eh, ko dafa abinci, eh. General Babangida yana shugaban ƙasa. Lokacin na wani hatsabibin ɗan ta'adda armed robber sai ya tashi. Lawrence Anini. Kun tuno labarin Lawrence Anini? Anini ya zawa da kaga Bello Turji ya haddabi mutane, ya addabi mutane, to haka Lawrence Anini ya zama lokacin. Lokacin General Babangida. Eh? Can kudu. Yadda Bello Turji ya addabi mutanen arewa nan, to haka can kudu lokacin Babangida, Lawrence Anini ya addabe su. Sai Babangida, inda duk an ka zo a ce wai bacewa ya kai wai su dabaru gare kaza da kaza masa da sure. A'a, ran nan IG sai ya zo inda shugaban ƙasa, yana son ganin shugaban ƙasa. IG, Inspector General of Police. Ba sai na faɗi wanda a IG ba lokacin, don ka abin ya zan muzantawa gare shi. IG ya zo yana son ganin shugaban ƙasa Babangida. Da zuwa ne kafin ya yi magana, Babangida ya ce, "Where is Lawrence Anini?" Abinda Babangida ya ce mai kenan, bai bari IG ya magana ba, ce mai ɗaya, "Where is Lawrence Anini?" Wallahi IG juyowa ɗaya ya yi. Ba a mai da sati guda ba sai da an haka mu Lawrence Anini. Kaji soja. Amma wannan lalaci har ina? Wannan lalaci, gwamnati ta koma mana lalatattar gwamnati. Very inactive. Ba komai illa sata.
Barayi. Wannan ci amana yayi yawa, in ba ku yado Allah ku jaye ku ba mu wuri mu sa masu iyawa. Wannan wulakanci da aka yi mana yayi yawa. Wannan shegantaka ta yi yawa ga ƙasa. A ce Bello Turji, ba Bello Turji ba, ko uban Bello Turji ana cewa gagari gwamnatin Najeriya. Balle Bello Turji, waye Bello Turji? Waye Bello Turji? An taɓa kama ubanai, wai sai ya ba da 6 hours notice, in ba a sako shi duk abin zai, sai an ka sako shi. Kaga ya nuna gwamnati tsoron su take yi kenan. Allahu akbar. In ba don tsuwa ba da sai in ce Allah ka maido mana da General Babangida. Wannan tambada ta yi mana yawa jama'a. IG zuwa ɗaya yayi kafin ya buɗe baki ya magana shugaban ƙasa ce, "Where is Lawrence Anini?" Shi ya san maganar. Sai ya juyo ya ce zuwa biɗin Lawrence Anini. Ba sati bai ƙare ba sai da aka kawo Lawrence Anini. To yana ɓace wanda an ka ce yana yi. Shi duk ƙarya ce. Ko da an ka kama Lawrence Anini sai gashi ashe wai haɗe yake da 'yan sanda, 'yan sanda a informants ɗinai. Wani DSP, amma in kuna tunowa, kila kun manta. Ni is very fresh in my mind. Domin lokacin na it was sometimes in 1988. Abin da ya sa ban mancewa da episode ɗin, lokacin nan da ana neman Lawrence Anini ruwa a jallo, to lokacin nan CP na Sokoto ya ba DPO Yabo umarni a kawo Bello Yabo dead or alive. Na ɓarko ta lokacin nan tun 1988 ha, 88 kuna ina sannan. Tun sannan muka buga, eh? Shekara nawa? 33 ko? Duk yankunan ba ku yi 33 ba. To tun sannan muke cikin wagga hitina, to yanzu mi muka gudu yanzu? Tun ban fara, don geme bai fara hito ba nika wa'azi har gashi yayi fari. Geme ya fari alaman mi kenan? Alaman mutuwa. Don haka ni yanzu na wuce ka ce min sai na kashe ka. You are late. Na wuce mutuwar wabi sai dai ta ƙarin kwana. In Bello Yabo ya mutu a ce uwa ce ta yawa, na wuce mutuwar wabi yanzu. Na wuce wani ya ci min bugun gaba za mu kai gidan yari, shekara ta 5 gidan yari, ba abin da ya canza. Don haka yanzu duk waɗannan abubuwa na wuce su, shi yasa ba abin da za ka threaten ɗina da shi yanzu. Eh? To lokacin nan na ni ko na ɓarko ta zai yawa, sai CP ya ce a kawo ni dead or alive. An kamo ni, it was on Friday in the morning. Ran Juma'a, an kamo ni, an ka sami da Yabo, an ka sami handcuff. An kwaso ni sai ofishin CP. Dan nan ofishin CP an ka tsaya an ka yi gwagwagwa daɗa an ka ce to a kai ni kotu. To lokacin nan ne sai an ka garzaya da ni kotu da handcuff ɗina da hannu. Da zan shiga ofishin kwamishina kawai an ka banya mai, ina fitowa an ka mai dan mai handcuff, an ka san sai kotu mun ka tafi. Ina Justice Amina Adamu Augi? Lokacin ita ce Chief Magistrate Court 1, kotun ta an ka fara zuwa. To lokacin nan irin yadda 'yan sanda sun kai min ko ina da bindigogi, ko karyawa ban yi ba, mai sai da yogurt ga keke, na ke da sun ka buga mai tsada shi da keken duk haɗuwa sun kai. Sai kowa an ka biyo mu an aza Lawrence Anini ne an ka kamo. Ashe wai wa'azi ne ni. Shi ne da an ka shiga da ni kotu Amina Adamu Augi, me yayi? Tana jira ta ji an ce wani kira sai an ka ce wa'azi, ta ce dan ba buga musu tsawa sai ta mata da cikin kotu. Duk inda mun ka zo an haƙi amsa, na yi addu'o'i tun kafin mai so na yi addu'o'i. Na rikita su. Sai an ka samu wata ‘yar yarinya lokacin nan. ‘Yar yarinya tana Magistrate Court 4. Yawan ta zan dattijiya. Kun san ko wace ce? CJ ta Zamfara ta yanzu. Sannan tana ‘yar yarinya matashiya. Magistrate Court 4. CJ yanzu Kulu Aliyu. Ina ‘yan Zamfara? Wasan Kulu Aliyu cikin ku? CJ, ka san ta ko? To CJ yanzu ga lokacin tana ‘yar yarinya matashiya magistrate. To nan 'yan sanda sun ka zo sun ka roƙe ta don Allah koma da shi ya bi haɗari ne, don yana da jama'a, ka za a yi kaza, za a yi kaza. Don Allah suna son ta kai ni gidan yari. To lokacin nan, nan cikin can ba har mata ta yi cikin can ba ta an ka shiga an karanta mini charges guda bakwai. Ka tadda hankali, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Duk ƙarya ta suka yi.
Ƙarshe 10th June, lokacin nan ban mancewa, 10th June 1988, it was on Friday, 10 ga watan June 1988. Sai ta ce to ta yi remanding ɗina a kai ni gidan yari sai 27th June. Ka kwana nawa kenan zan yi gidan yari? Kwana 17. 'Yan sandan Yabo don dai su cika aikinsu, su wa CP yadda yake so. Ƙarshe sun ka ɗauke ni da nan da warrant da nan kotu, sai da sun kai ni gidan yari. Sai da mun ka shiga har record office, an ka buɗe mana, mun ka shiga record office tare da 'yan sandan Yabo, sun ka tabbatar da na shiga, sun ka ce to mallam sai an jima, an ce to sai an jima. Amma sai Allah ya gwada musu wanda a Bello Yabo, sai ni rige su Yabo kuma. Da sun ka banni nan gidan yari, su yi depositin ɗina gidan yari, sai sun ka yi kasuwa wurin sayayya. Don haka da can Yabo ina da wani, shi ba duk dai gashi nan dai, wani magaji lauya ne. Sai an ka bugo mai da Yabo Bello na an kawo, sai ya biyo. Don haka muna hitowa ya zo ya take mata gidan wuta, sai an ka basan beli. An ka basan beli. Don haka 'yan sandan Yabo na hita suna yi kasuwa, sai ga takardar beli an basuwa. Bello Yabo ni ce gani, ku bashi kaya ne, ku bashi kaya ne. Sai an ka bani kaya na, sai na hito, sai ya ba da mota ta ce a kawo ni Yabo. Don haka na bar su kasuwa ne, sai ni koma Yabo. Sai ni rige su. Tun sannan haka ake har yau. To me aka gudu? Abin da za a gudu. Don haka kaga Babangida tambayar IG ɗaya, "Where is Lawrence Anini?" Shi IG ya san da yaren. Sai ya juya. Ya isa ya ce mai ranka ya ɗeɓa cewa ya kai, ya ce haka nan. Yanzu a ba da sanarwa an sa wani IG. Don haka ya san da yaren na general, juyawa kawai ya yi, ba a ce satin nan bai ƙare ba sai da aka kama Lawrence Anini. Amma Bello Turji, wallahi ni ina iya kama Bello Turji. Wallahi tallahi ina iya kama Bello Turji. In ana musu a haɗa da jami'an tsaro mu tahi. Bello Turjin mi? Bello Turjin mi? In ma ana neman maza ana sa Bello Turji maza, duk mai laifi ya gudu ya ɓoye, ai ba namiji ba ne. Namiji tsayawa aka yi, a yi gaba da gaba da shi, ko ya kashe ko a kashe shi. Amma duk mai gudu, ai wannan ba namiji ba ne, iyaka dai haɗi yake da jami'an tsaro. Yana kawo return. To ya Allah, duk wani wanda an haɗu da 'yan ta'adda, Allah da ɗan siyasa, da basarakin gargajiya, da mallamin addini, da zaune gari banza, ya Allah ka himu duk wanda an haɗu da 'yan ta'adda, Allah kuɗin nan Allah ka sa bala'i na ya amsan makai ne. Duk kuɗin da 'yan ta'adda ka ba suwa, Allah ka sa bala'i, duk wanda ya ci kuɗin 'yan ta'adda, Allah ka sa bala'i na, Allah ka sa kuɗin nan zaman mai bala'i. Allah ka kawo lokacin da za a haɗa su da su da 'yan ta'addan, da informants, da masu yi musu informant, da masu ba su kariya, da masu amsar belinsu, da jami'an tsaron da an tare da su, da jami'an siyasa, jami'an gwamnati, duk wanda an tare da su Allah ka tona mishi asiri. Kuma Allah ka izo musu bala'i ba da daɗewa ba don girman Ƙur'aninka. To mu ga karatu. Allahumma anta salamu wa minka salamu. Daga wa aminci yake? Daga Allah. Ba Bello Yabo ko irin 'yan hizban gaba ni da gidana, daga ni sai ɗaya na. Kaji. To Allahumma anta salamu wa minka salamu. Allah kai ne aminci, kuma daga gare ka aminci yake. Tabarakta, albarka ta tabbatar maka, ya zal jalali, ya kai ma'abuci girma, wal ikrami, da girmamawa. Shi Allah ga ainihin kansa mai girma ne, ba mai girma irin Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Madalla, to shine zal jalali, ma'abuci girma, wal ikrami, da kuma girmamawa, kuma Allah shi yake girmama wanda yake so, bayinsa da na yi mai da'a. Su wane ne Allah ke girmamawa? Masu tsoron Allah. Eh? Yaya Allah yake cewa? Inna akramakum indallahi atqakum, mafi girman ku wurin Allah su ne mafi takawarku. Don haka in kana son girma, da me ake samun girma? Ba da shiga siyasa ba, ba da sarautar gargajiya ba, da da'a ga Allah ake samun girma. Sai Allah ya girmama ka, ya sa kowa har maƙiyinka bai da wanda yake sai ya girmama ka. Dan siyasa nawa annan in ma an gare shi kuwa aka yi mai. Ashe kenan ba mulkin siyasa ke kawo girma ba. Ba sarautar gargajiya ke sa mutum girma ba. Eh? Me ke girmama mutum?
Da'a ga Allah, in ka bi Allah, Allah shi ke girmamawa, sai in ka yi mai da'a ka ji tsoro ne sai ya girmama ka. Allah ka ba mu ikon yi maka da'a. To wannan shine zikiri na farkon da ya kamata da an sallama sallah mutun yayi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma antas salamu wa minkas salamu, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ɗaya kenan ko? Can dai cikin at-targhib muna da biyat. To ga wasu biyar zan kuma kawo muku kuma ɗaya. Sai na biyu, hadisin Mugira dan Shu'ba. Shi kuma hadisin Mugira dan Shu'ba hadisi ne muttafaqun alaihi. Asalin hadisin Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, yadda Allah tabbata gare su. Shi ya rubuto mu Mugira takarda. Ya kai Mugira, ina son ka rubuto mini abin da ka ji wasu da cikin addu'o'in da ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi bayan ya ƙare sallar farilla. Da an kawo Mugira, Mugira kira sakataren sai ce rubuta. Sai ya rubuta, ya ce manzon Allah ya kasance yana